الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da shi da iyalan gidansa, da sahabbansa, da dukkan wanda ya koyi da shi, ya kuma riƙi shiriya tasa, kuma ya bi sunnarsa har izuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku gode masa saboda ni'imar da ya yi muku na waɗannan dabbobi waɗanda kuke amfani da su yau da kullum. Kuma Allah ya shar'anta muku yin layya, ku yi amfani da wannan dabbobin domin ku neman kusanci zuwa gare shi, kuma kuna ciyar da iyalanku, kuna ciyar da kawunanku, kuna ciyar da ‘yan uwanku, kuna ciyar da wato maƙotanku, dukkan a cikin waɗannan wato abin nan dabbobin ni'ima da Allah ya muku. Saboda haka wannan babban abin ni'ima ne, abin godiya ne, kuma abin girmamawa ne. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ku sani cewa wannan layya da Allah ya sunnanta muku, sunna ne na Annabi Ibrahim alaihi salam, sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana cewa, mun baka alkausara, saboda haka ka yi wa Allah sallah kuma ka yi yanka, wato ka soke abin sokewa. Dukkan wanda yake wato yake neman ganin bayanka, to shi ne za a ga bayan shi. Allah ta'ala yana cewa waɗannan dabbobi mun sanya muku su waɗansu alamomi ne na Allah, saboda haka kuna akwai tarin alkhairi a cikinsu. ‘Yan uwa musulmi, a ji tsoron Allah. Nana Aisha, Allah ƙara yadda da ita, ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani aiki da ɗan adam zai yi a ranar 10 ga watan Zulhijja, wato ranar babban sallah, babu wani aiki da ɗan adam zai aiwatar a wannan rana wanda Allah ya fi so kamar zubar da jini. Sa'annan dabban da za ka yanka a ranar sallah za ta zo maka ranar alkiyama da ƙahonninta, da gashinta, da kofatunta ga baki ɗaya. Sa'annan yankan da za ka yi kafin jini ya ɗiga a ƙasa, to ya isa ga Ubangiji. Saboda haka ku yi layya a cikin farin ciki, ku faranta ranku da wannan aiki. Kada mutum ya ga cewa kamar akwai wata tawaya a dukiyarsa. Insha Allah babu tawaya, sai ƙarin ci gaba. ‘Yan uwa musulmi, mutum wato ya saki dukiya, ya sai abin layya, shi ne ya fi masa alkhairi. Ya fi a ce ka ɗebi wannan kuɗin ka yi sadaka da su. A'a, ka sai abin layya, ka yanka wa Ubangiji, Allah zai karɓa. Ku sani cewa layya sunna ce mai ƙarfi, wanda ke da ikon yinta, to lallai ya yi ƙoƙari ya ganin cewa ya yi. Ku yi wa kanku, ku yi wa kawunanku, idan da dama ku yi wa iyalanku, idan da dama ku yi wa iyaye, in da dama har ‘yan uwanka, ka ba su abin layya, ko ka saya ka ba su su yi. Allah ba mu ikon yin haka. Sannan ku yi kuna masu jin daɗin aiwatarwa, kuna masu kuma nuna gamsuwa da abin da kuka yi. Ku sani cewa layya ana yi ne da dabbobi kamar haka. Na farko ana yi da raƙumma, ana yi da shanu, ana yi da wato tumaki, sannan ana yi da awaki. Dukkan wanda Allah ya horewa abin layya, to zai iya yi da ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi. Sannan su dabbobin da ake amfani da su a yi layya, waɗannan guda huɗu, ba sa karɓuwa a wurin Allah sai sun cika waɗansu sharuɗɗa. Sharaɗi na farko ya zamo sun cika shekarun layya. Shekarun layya a dabba, a raƙumma, mafi ƙarancin shekara da malamai suka ambata shekara 4. Akwai wanda suka ambaci shekara 5. Sa'an nan abin da ya shafi shanu, mafi ƙarancin shekaru da malamai suka ambata da cika shekara 2. Amma a mazhaba ta Malikiya shekara 3. Saboda haka babu laifi idan mutum Allah ya ba shi dama ya samu ɗan shekara 2 ya saya. Na'am, ko wanda ya haura shekara 2. Sannan abin da ya shafi wato raguna, rago ko tinkiya, mafi ƙarancin abin da aka ambata wata 6. Wasu sun ce wata 8, wasu sun ce wata 10, wasu sun ce shekara ma. To amma mafi ƙaranci abin da malamai suka ambata wata 6.
Sa'an nan kuma abin da ya shafi awaki da taure, shi kuma sai ya cika shekara. Shi ba a yin layya da wanda yake ƙasa da shekara ɗaya, abin da ya shafi taure da akuya. Sa'an nan abin da ya shafi wato lafiyan dabbobi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗansu wato na ƙasa guda huɗu, wanda ya ce waɗannan wato dukkan dabban da take da wannan nakasa to ba ta cancanci a yi layya da ita ba. Akwai wasu abubuwa da aka ambata waɗanda yake makaruhi ne, amma waɗannan guda hudun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai idan wato dabba tana ɗauke da ɗaya daga ciki to ba za a yi layya da ita ba. Na farko, kada dabba ta zamo wato mai ido ɗaya. Idan ta zama mai ido ɗaya ba za a yi layya da ita ba. To kenan idan ta zama makauniya gaba ɗaya, kaga babu layya da ita kenan. To sa'an nan kuma manzon Allah ya ambaci gurguwa, wadda gurguntakanta ya bayyana ƙarara, to ba za a yi layya da ita ba. Sa'an nan da dabba mara lafiya, wanda rashin lafiyan kuma ya bayyana a sarari, to ba za a yi layya da ita ba. Sa'an nan sai dabba wadda take ƙanjamammiya, wanda ba ta da ɓargo, ba ta da abin nan, ga ta nan ramammiya, manzo Allah ya ce ba za a yi layya da ita ba. Saboda haka yan uwa a kiyaye a waɗannan aibugan. Sai dai ya kamata mu san cewa dukkan lokacin da Allah ya hore maka, to ka nemi dabba wadda ta fi cika, ta fi lafiya, komai tsadanta, in dai za ka iya, falillahi alhamdu, wanda ba zai iya ba ya daidai ƙarfin da Allah ya bashi. Allah ba mu ikon yi. Sa'an nan kamar yadda aka ambata, dukan mutumin da Allah bai hore masa ba, to ba lalle ba ne ya takura wa kansa ya ce sai ya yi layya. Ba daidai ba ne mutum ya ci bashi ko don ya yi layya, ba daidai ba ne. Saboda haka mutum yana yi ne idan Allah ya bashi dama, in Allah bai baka dama ba ai ya sani, ya fi ka sani. Sa'an nan idan mutum ya tashi yin layya, abin da aka fi so shi kansa ya jibinci yanka dabban da zai yi layya da ita, ya yanka kayansa idan zai yiwu, idan ko ba zai yiwu ba zai iya wakilta wani, idan ko ya wakilta wani ya kamata a ce shi ɗin yana wurin. Idan baya nan ma falillahi alhamdu, ba laifi ba ne, ko da an yanka bayansa babu laifi. ‘Yan uwa musulmi, idan Allah ya kai mu ranar layya, wato ranar Idi, ‘yan uwa musulmi, wato kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi abin da ya kamata, maganganu su zamo na alkhairi, ayyuka su zamo na alkhairi, kada mutum ya yi abin da zai ga na saɓa wa Ubangiji ne a wannan rana. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga dukkan saɓon da yake ya guje shi. Ba daidai ba ne ka yi saɓo a kowane lokaci, a kowace rana, a kowane yini, amma ranar sallah ku girmama Allah, ku girmama abin da Allah shar'anta muku. Idan Allah kai mu ranar layya, mu yawaita sallama a tsakaninmu, mu yawaita wato musafaha, mu yawaita wato runguman juna, sannan mu riƙa musanyen maganganu masu daɗi, mu riƙa musanyen kyaututtuka idan da dama. Allah yana cewa wato ya ku waɗanda kuka yi imani, kada wani ya yi wa wani izgili, saboda wakila wannan rana kai Allah ya baka dama ka yi abin da wani bai yi ba, ko kuma iyayenka sun yi abin da wani bai yi ba, saboda haka babu maganan izgili. Allah ce kada mutum kai wa ɗan uwanka izgili, babu mamaki wanda kai wa izgilin ne ya zamo shine mafi alkhairi a wurin Allah a kanka. Haka ma mata, kada wata mace ta yi wata izgili, saboda su mata babu shakka al'amarinsu yana da wuyan al'amari, yana da wuyan sha'ani, saboda wata sai ta yi mijinta ya yi layya, wata ko ba mijinta bai yi ba, ko mijinta ya saya mata waɗansu abubuwa wanda ɗaya ba ta da shi, ɗaya matar maƙocinta babu, ba ta da wannan dama. Saboda haka a kiyaye, a yi musanyen daɗaɗɗen maganganu da kyaututtuka na alkhairi, kada a yi izgili tsakanin juna. Allah yana cewa ya ku musulmi, kada wato ku kashe dukiyanku a ranan Idi akan abin da Allah ya haramta. Sa'an nan kada ku yadda wato sauraren waɗansu abubuwa na rayuwa su hana ku zikirin Allah, su kawar da hankalinku daga bautan Allah, kada ku yadda da wannan.
A guji gulma, wato majalisa ta gulma, majalisa ta kwarmato, majalisa ta maganganu marasa daɗi, a guje su. Allah yana cewa yau ɗin nan na halatta muku daɗaɗan abubuwa ko kuma tsarkakan abubuwa, sa'an nan abinci wanda yake mafi tsarki na halatta muku shi, na halatta muku abincin Ahlul kitabi, sa'an nan kuma ku kanku abincinku halal ne a gare ku. Sannan da mata na halatta muku mata waɗanda suke tsarkaka, wato matanku, sa'an nan da mata na Ahlul kitabi za ku iya aurensu, amma ku guji wato daduro da abubuwan da bai kamata ba, ku guje su. Dukkan waɗanda Allah halatta muku ya halatta muku ne ku zamo wato ta hanyar aure, kuma ya zamo kun ba su sadakinsu ba tare da zama irin na daduro ba. ‘Yan uwa musulmi, mu tuba zuwa ga Allah kan laifuffuka da muka yi a baya, mu nemi gafaransa, mu ambace shi ambato mai yawa, sannan mu gode masa akan ni'imomi da ya yi mana, mu tsarkake shi a waɗannan ranaku masu zuwa, sa'an nan mu roƙe shi wato falalansa, mu dage akan roƙon Allah. Mun sani cewa wato ƙasar nan tana da buƙatar addu'a, saboda haka mu dage a wurin roƙon Allah, Allah ya yi mana dukkan ƙunci da muka samu kanmu a ciki, kuma Allah ya yi mana dukkan wahalhalu da za su zo su addabe mu nan gaba. Sannan mu roƙi Allah waɗannan fitintinu na yaƙe-yaƙe da kuma sace-sacen mutane, Allah ka mana ƙarshensa. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.